Ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi wadda ta daidai da 15, daidai ne ko? 15? 15 ga watan Shawwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar bayan ɗaukar dogon lokaci saboda tafe-tafe da suka kama. In ba ku manta ba, dama mun shiga babe na biyar da yake magana akan arwalla. Mun karanta aya da malam ya kawo da take magana akan arwalla. Za mu tashi mas'alatu salisa fi shuru'ihi, mas'ala ta uku da za ta yi magana akan sharuɗa na ingancin arwalla. Kenan yanzu malam yana yi ma magana akan cewa akwai wasu sharuɗa waɗanda su suke sa arwalla ta inganta. Malam ya ce wa yushtaratu li sihhatil wudu'i ma yati, wato shine an sharɗanta ga ingancin arwalla ma yati, abin da yake zuwa. Ma'ana an sharɗanta li sihhatil wudu'i, ga ingancin arwalla, ma yati, abin da yake zuwa. Menene abin da yake zuwa? Malam ya ce al-islam, musulunci. Kenan arwalla idan wanda ba musulmi yayi arwalla ba, bata inganta ba, yayi aikin banza, saboda Allah baya karɓa aiki sai da imani. Kuna fahimta? Wal aqalu, da hankali. Sharadi na ingancin arwalla ya zan wanda ya arwallan nan mai hankali na, in mahaukaci na ba za a karɓa ba. Wat tamyiz, da mayyazewa, ya zama wanda ya arwalla yana mayyazewa abu kaza al'ada na, abu kaza ibada ne. Kamar a ce ko da yaro ne ya kai shekarun da yake iya mayyaze cewa yanzu yana cikin sahun sallah misali, don haka tunda sahun sallah ake ba a fita. To kun ga waɗannan abubuwa da malam ya ce al-islamu wal aqlu wat tamyiz, musulunci da hankali da mayyazewa, ya zan yaro ya zama mumayyazi. Malam ya ce fala yasihu min al-kafir, arwalla bai inganta daga kafiri, walal majnun, haka mahaukaci wanda yake tuburan, to ba a izina da arwallarsa. Wala yakunu mu'tabaran min as-sagir, arwalla ba ta kasancewa abin lura daga yaro, allazi duna sinni tamyiz, wanda bai kai shekarun mayyazewa ba. Ina dalilin malam na yin waɗannan maganganu cewa sharadi na ingancin arwalla ya zama akwai musulunci, akwai hankali, akwai mayyazewa? Wannan magana da malam ya kawo waɗannan abubuwa, kamar malam yana ishara ga hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi alqalamu an salat, an ɗauke alqalami ga mutane guda uku. Cikin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace yaro, an sabi hatta ya hatalim, an ɗauke alqalami ga yaro sai ya zama baligi, ma'ana sai ya kai baligi. To kun ga ba ana nuhin arwalla ba ta inganta sai ya balaga ba, a'a, tunda Annabi yayi umurni da koya ma yara sallah tun suna yan shekara 7, kaga yaro in ya kai shekara 7, in yana da natsuwa, to yana iya gane wanga abu ana cikin wani abu ne na ibada, musamman in akwai addini a gidansu. Cikin hadisin sai manzon Allah ya ce wa anil majnuni hatta yafiqa, haka mahaukaci sai ya warke, sai hankali ne ya dawo. To kun ga wannan mahaukaci baya cikin waɗanda ake rubuta ma komai, ko yayi aiki aiki ne, ma'ana ko mummunan aiki ba a rubuta mai zunubi, don haka ba a lura da alwallate. Malam sai kawo abu na biyu, ya ce li hadisi innamal a'malu binniyat. Kun ga innamal a'malu binniyat, innama adatu hasarin, abin sani kawai al'amalu ayyuka binniyat suna tabbatuwa ne da niyoyinsu. Ma'ana yana cikin sharaɗi na ingancin arwalla mitata niyya. Kenan kamar malam yana cewa idan mutum ya zo yayi arwalla irin ta manzon Allah, amma kuma ba da niyyar arwalla yake ba, da niyyar jin sanyi yake, to arwalla ce ba ta yi ba. Malam ya ce wala yushra'u talaffuz biha, amma ba a shar'anta lafzantawa game da niyya ba, ka ce na yi niyyar yin kaza, kamar littattafai da ƴan uwan makanawa suke sayarwa, ana rubutawa nawaitu kaza, nawaitu kaza, wannan ma anzalallahu biha min sultan, li adami subutihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda rashin tabbatuwa tai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu wuce, ya kamata mu san waɗanga abubuwa da malam ya kawo. Kawai sai malam ya ambaci hadisi, ya ce li hadisi innamal a'malu binniyat. Kenan yanzu shi mahaukaci in ya zo arwalla, hankali yana da hankalin da zai niyya? To kenan tun da bai da hankalin da zai yin niyya ya san arwalla ta ya kai ko yayi arwalla bata inganta ba. Kuna fahimta? Haka yaro wanda bai kai shekarun mayyazewa ba, yana da hankalin da zai kudurta cewa abu kaza na yake yi, a arwallata zai yi? To kun ga shi ma ba a lura da arwallate, to ballantana kafiri. To dangane da wannan matsala da malam ya kawo hujja innamal a'malu binniyat, malamai ba su da wani saɓani, dukkaninsu sun sallama duk abin da yake ibada ce mahala, ibada ce tsintsa, to in kai yi ta ba da niyya ba, ba ta yi ba. Kuna fahimta? Amma abin da yake ba ibada ce tsintsa ba, Kuna fahimta? Abinda ake nufi a nan, akwai ibada wadda ake fahimtar ma'anarta, akwai ibada wadda ba a fahimtar ma'anarta. Duk ɗalibin ilimi, musamman in yana karatun usulul fiqh, zai san waɗannan abubuwa. Me ake nufi? Ibada wadda ba a fahimtar ma'anarta, to in kai ta ba da niyya ba, ba ta yi ba. Ibada wadda ake fahimtar ma'anarta, ibada ta amma ana fahimtar ma'anarta, to in kai ko babu niyya ta yi. Ya zan hito muku da abin? Misali kamar sallah, ibada ce wadda ba a fahimtar ma'anarta, kawai ana yi na don neman kusanta ga Allah. To inda zaka zo ka kabbarta sallah ka kare, a ce wace sallah kai, ka ce to a batta ta azzuhur, ba ta yi ba. Kuna fahimta? To amma wace ibada ce wadda ana iya fahimtar ma'anarta? Kamar kawar da najasa. Yanzu lokacin da hitsari ko wata najasa ta samu tuwahinka, a shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah, wanke najasa ibada ce ko ba ibada ba? To amma ana fahimtar ma'anarta ko ba a fahimta? To in kai ko baka yi niyya ba, ta yi. Bari in baku misali. Kwata an ka watsa ma ga tuwahi, kan lalata ma tuwahi, ya zama kuma ga wata korama za ku tsallake, babu kwale-kwale, sai kun ka shiga cikin koramar. Bayan kun shiga cikin koramar, kun ka hurce dukkanin tuwahin ka, wannan koramar ta wanke, an fita sai an ka ce ayi arwalla ayi sallah. Kuna fahimta? To wani bai cewa najasa adda tuwahin ka, yanzu ruwan nan da sun ka wanke wannan najasar, ai kaga baka yi niyya ba wurin wanke ta, ta yi. Bari in baku misali kamar zakka. Ibada ce wadda ake fahimtar ma'anarta domin akwai almuwasa a cikinta. Kuna fahimta? To yanzu mutum na baya nan yayi tafiya, lokacin hitar da zakka ta yayi, sai yaro ne ya ɗibi kuɗin zakka cikin dukiya ta, bai ma sani ba, ya fitar. Bayan ya dawo sai ya ce a taho a fitar da zakka, sai ce alhaji an hisama, yayi niyya wurin hisheta, to ta yi. Kuna fahimta? Duk abin da nika son in kai ku to dangane da wannan matsala ta wannan hujjar da malam ya kafa, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, ba shine asalin hadisin da malam ya kafa hujja da shi ba. To sai malamai sun kai saɓani, wai ita arwalla wace irin ibada ce? Ibada ce da ake fahimtar ma'anarta, ko ibada ce wadda ta yi kama da tsafta? Kuna fahimta? Imamu Malik bin Anas da shi da Muhammad bin Idris Shafi'i da Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a da Imamu Dawud Zahiri, dukkaninsu sun kace arwalla idan ba a yi niyya ba ba ta yi ba. Ma'ana sharadi na ingancin arwalla ya zama an yi niyya. Me yasa? Suka ce ibada ce tsintsa. Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi ya ce a'a, in kai arwalla ba kai niyya ba ta yi. Misa hujjar da yake amfani da ita, ya ce arwalla ta yi kama da ibada, ta yi kama da nazafa. Mai son ya ga wannan ya karanta littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, ya wasa bayanai akan wannan matsala. To amma abin da ya kamata mu sani, ayyuhum ar-rajihu ayyuhum al-marjuh, wace magana ce ingantatta? Shine arwalla dole sai da niyya, domin rinjayen magana yana nuna ibada ce tsintsa, ba wadda ake fahimtar ma'anarta ba. Kuna fahimta? Yanzu daidai wannan gaba dai malam yayi muna ni, sai malam ya kawo muna kuma, malam ya ce al-ma'u tahur, ruwa masu tsarki. Mun yi magana baya akan cewa malamai suna kasa ruwa kashi uku: akwai ɗahirun, akwai mutahhirun, akwai najisun. To amma magana mafi inganci, a zamanin sahabban manzo Allah ruwa kashi biyu na: masu tsarki sai masu najasa. Duk ruwa masu tsarki to suna tsarkakewa. Kuna fahimta? Kun ga malaman fiqh da suka zo daga baya baya sai sun kace ruwan da ake kira ɗahirun yusta'malu fil ada wa la yusta'malu fil ibada. Ruwa na sai an ka samu soko ya fada ciki, kacce mai komin ruwa ya ce to ga ruwa nan amma masu soko, ga ruwa nan masu soko ana arwalla da su. Ku fahimci maganar, ba ruwan soko ba. Amma yanzu kace mai komin ruwa, ce wallahi malam wurin ga babu ruwa sai dai ruwan soko, to ba arwalla da su. Amma ruwa masu soko, yadda zaka fahimci misalin kusa, ka je wanka sai sabulu ya kubce ya fada cikin ruwa, kar ta ka ɗauko ya koma kubce, ka koma daukowa ya kubce, sai ga kunwa ya taso saman ruwa, babu ruwanka, zaka yi wankan janaba da ruwanka. Kuna fahimta? Kaga da wannan zaka gane ashe ana wankan janaba da toka. Amma ga ahlus sunna wal jama'a. Kuna fahimta? Lima taqaddama fil miyahi, saboda abin da ya gabata game da magana akan ruwaiwai. Amma al ma'un najis, amma ruwa waɗanda suke masu najasa, fala yasihu al wudu'u bihi, bai inganta ayi arwalla da ruwa masu najasa. Wannan ijma'i ne na malamai. In dai ruwa masu sun tabbata ruwan najasa ne, to ba a arwalla da su. Malai ce izalatu ma yamna'u usul al ma'i ila al bashara, kawar da abin da yake hana ruwa saduwa zuwa ga fata. Duk wani abu wanda yana iya hana ruwa su sadu zuwa ga fatarka, to wajibi na gare ka ka kawar da shi. Don mi? Don yana cikin sharadi na ingancin arwalla. Min sham'in, na mai wato mai kauri kamar irin kendur, kuna fahimta? Au ajinin, ko kullu, wa nahwihi ma, da makamancin shi. Makamancin mi? Makamancin irin abin da ya shahi kamar irin mai kaurin nan mai kamar kendur, ko kuma mi, ko kullu. Mala ya ce ka ila il azafir, kamar janhwarce wanda mata suke sawa. Kuna fahimta? Janhwarce, akwai wani abu da mata suke sawa ga farutansu.
To kun ga zamani ya zo, akwai ja, akwai hori, akwai girin, akwai kala-kala. Saboda gogewar malam sai ya ce allazi yu'rafu bainan nisa'il yawma, wanda an ka sani tsakanin mata a wannan lokacin, kamar kawai abinda ake shafawa. Yanzu ana son a nuna ma inda mace za ta sa wannan dan fentin da ake sa ma akai fa don kwalliya, to in ta je arwalla ko ta yi arwalla, arwalla ta bata ba, ta balluma. To wannan kuma sai ya ɗauke ka ka gano ashe da mace za ta sa haure, abinda aka ce ma hauren Makka, to akwai matsala wurin arwallarta, saboda wurin da hauren nan ya ruhe akwai lum'a ko babu? To kun ga ashe duk abin da an ka saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai matsala. To ballantana namiji, mun gama namiji da haure. Kuna fahimta? Ba wannan magana muka yi ba, ina yi muku ishara dai, ma'ana kawar da duk abin da zai hana saduwar ruwa zuwa ga mi, zuwa ga fatar mutum. Mala ce al istijmaru aw al istinja'u, wato istijmari amfani da hoge wurin tsarki ko amfani da ruwa wurin tsarki, inda wujudi sababihima lima taqaddama, duk gun samuwar sababin su. Sababi ya kama ka je kayi hitsari ko kayi ba haya, to kana iya amfani da hoge, ma'ana kana iya amfani da duci kai istijmari da duwatsu guda uku. To in kai istijmari da duwatsu guda uku, to ko ka samu ruwa ba sai ka maimaita ba, don ba zai yi yanzu liman bai nan ba, na'ibi ya bada sallah, liman ya taho a ce a koma wata. Kuna fahimta? Don haka hukuncin zaman kansu gare su, dukkanin su annabi ya bada umarni a yi amfani da su. Malam ya ce almuwala, yin abu lokaci guda. Kuna fahimta? Almuwala, yin abu lokaci guda. Hausa ta yi. Abinda ake nufi yanzu ka fara arwalla, to kakka tsaya sai ka ƙare. Amma a'a, ba jere ba. Yin ta lokaci guda, abinda ake nufi yanzu ba za ka fara arwalla ka kai ga wankin huska sai a ce akar makallahu Malam Musa yana son ya gane ka, yana nan cikin gida, sai ka aje buta ka wuce, ku ku yi awa guda kuna labari da Mallam Musa, sai ka to sai ka dora. Kuna fahimta? A in ka dawo za ka koma farko ku ci gaba. To ita ma wannan matsala ce da malamai suka tattauna. Kun ga shi malam sai ya ce almuwala shar'un fi sihhatil wudu. Yin abin lokaci guda sharadi na ga ingancin arwalla. Kuna fahimta? To kun ga amma akwai wasu malamai da sun ka ce a'a, ba sharadi bane, kuma suna da abin da sun ka dogara. Bari in muku ishara. Suka ce yanzu in ka ce sharaɗi na ga ingancin arwalla, kenan inda mutum zai yi haka nan ya koma dawowa ya ɗora arwalla te ba te ba. Yanzu ana buƙatar nassi sahihi sarihi min sunnati rasulillah wanda ya nuna haka. Kuna fahimta? Suka ce kuma ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun samu ruwayoyi na wankan janaba te. Annabi zai yi arwalla irin arwallar sallah, amma kuma sai ya ƙyale kawahu, sai ya gama wanka ya wanke kawahu. Waɗannan malaman suka ce to ai ba a samu wani jinkiri mai tsawo ba, tunda yanzu ya gama arwalla yayyo wanka kafin ya kai ga kawahu ba a samu jinkiri ba. Jinkiri mun ka ce mai tsawo, to nan ba a samu jinkiri mai tsawo ba. Kuna fahimta? Mala yace at-tartibu, jerantawa. Kuna fahimta? Wa sayatil kalamu alaihi ma ba'da qalil, bayani zai zo game da shi maganan jerantawa bayan kaɗan. Kenan yanzu malam ya kawo at-tartib shar'un fi sihhatil wudu, wato jerantawa sharadi na ga ingancin arwalla. Mana inda zaka yi arwalla ba ta zama murattaban ba, to arwallar ba ta yi ba. Mana inda zaka taho arwalla sai ka fara wanke kawahu, sai ka shafa kai, sai ka kwalkwala kunnuwa, sai ka wanke huska, sai ka shaka, sai ka kurkura baki. Kuna fahimta? Kayo baya ba ta yi ba. Ma'ana sharadi na jerantawa wurin ayyukan arwalla. To shi ma maganar jerantawa, kun ga sai an ka samu malaman fiqh wasu sai su ce jerantawa sunna ne daga cikin sunnonin arwalla. Suka ce kuma abubuwan da an wajibi, abubuwan da an farilla, to su farilla ne a jeranta su. Abubuwan da as sunna, to abu a cikin arwallat, abubuwan da as sunna, to su sunna ne jeranta su. Kuna fahimta? Me yasa sun ce abubuwan da an farilla farilla ne a jeranta su? Sun ce saboda siyaƙin aya da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Suka ce Allah ya jeranta. To sai waɗancan malaman sun ce ita wannan wawul adafi din ba ta nuna at-tartib. Kuna wannan matsala ce kawai tsakanin malaman nahau na Kufa da malaman nahau na Basra. Kuna fahimta? Malaman nahau na Basra suka ce ita wannan wawu din tana nuna yin aikin amma ba ta nuna at-tartib. Malaman nahau na Kufa sun ce a'a, ita wannan wawu din tana nuna jerantawa, yadda Allah ya jeranto haka za a yi. Kuma abinda malaman nahau na Kufa sun ka faɗe shi a daidai, don haka an ka ga manzon Allah yayi. Wato ya kamata ku sani duk wata ka'ida in dai ga ta manzon Allah ɗaukar ta buga ta kawai, babu ruwanka da wata ka'ida ta komi, in ga ta manzon Allah ita aggaba. Kuna fahimta? Don haka dai malai ya ce at-tartib.
Mala ya ce gasul jami'il a'dha'il wajib gasluha, wato wanke dukkanin gabobin da yake wajibi na a wanke su, shi ma sharadi na cikin sharuɗan ingancin arwalla. To kun ga yanzu da malam ya kawo waɗannan, sai malam ya tsaya nan don yayi mami, don ya zaka fahimci abin cikin sauƙi. Sai ce mas'alatul rabi'a. Yanzu an barka da wannan matsala ta uku, an barka da sharuɗa na ingancin arwalla. Sai ya ce wato matsala ta shidda, furuduhu, farillai. Ma'ana yanzu an haɗa ma ga sharuɗa na ingancin arwalla, to kuma za a zo a karantar da kai farillan arwalla, ai a za'uhu, gaɓoɓin arwalla. Wa hiya sittatu, ya ce guda shidda ne. To yi mana bayani malam. Malam ya ce gaslul wajhi bi kamalihi, wanke huska dukkani ne, ma'ana a game huska a wanke gaba ɗaya. Ina hujjar ka na cewa wanke huska farilla ne daga cikin farillan arwalla? Malam ya ce li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki da ya ce idza qumtum ila salati fagasilu wujuhakum, in kun tsayu wurin sallah, ma'ana lokacin da duk kun kai nufin tsayuwa wurin sallah, fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Kuna fahimta? Ma'ana ku wanke huskokinku, in ji wa? In ji Allah. Wannan magana da ita malam ya kafa hujja cewa mi wankin huska gaba ɗaya farilla ne daga cikin farillan arwala. Wannan babu saɓani, kawai inda malamai suke tattauna ina ne iyakar huska. Kuna fahimta? Ina ne iyakar huska? Za mu kai wannan. Malam ya ce wa minhu al-malmalatu wal istinsha. Wa minhu, daga cikin huska, al-malmalatu wal istinsha, akwai kurkurar baki, akwai shaƙa ruwa. Kuna fahimta? To yanzu mi malam yake so ya kawo ka wannan matsala fa, wala dole ka tsaya ka gano yaya hukuncin arwalla, me sunna, me farilla, me mustahabbi, me sharuɗan arwalla. Amma kana musulmi gunsun gumin ƙato kawai kana jeranta su wa kaji ana jeranta, baka san hukuncin kowane daga ciki ba, kuma jiran ka kai a zo alkiyama Allah ya kai ka aljanna. Don haka dai nan malam sai ya ce wa minhul malmalatu wal istinsha, daga ciki wato kurkurar baki da shaƙa ruwa suna cikin huska. Kuna fahimta? Li'anna al-famma wal anfa min al-wajhi, domin da baki da hanci suna cikin huska. Ni malan ka sun nuna ma da kurkura baki da shaƙa ruwa farilla ne daga cikin farillan arwalla. Me hujjar malan? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sai ce to ita huska da Allah ya ce a wanke, da baki da hanci suna cikin ta. Wannan matsala da malan ya kawo, babban malamin musulunci Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, da Muhammad bin Idris Shafi'i, da Imamu Abu Hanifa, dukkanin waɗannan malamai suka ce almalmalatu wal istinshaqu sunnatani fil wudu. Kurkurar baki da shaƙa ruwa ba farilla na ba, sunnoni ne a cikin arwalla. Me hukuncin su? Sun ka ce sunnoni ne a cikin arwalla. Amma kun ga shi malam ya kawo, malam kawai abin da ya kawo cewa farilla ne. Kaga su kuma suka ce sunnoni na. An samu wani bijinin malamin sunna Ibn Abi Layla ya ce a'a, da kurkura baki da shaƙa ruwa farilla ne a cikin arwalla. An samu babban malami Abu Ubaida yake cewa wato kurkura baki sunna na, shaƙa ruwa farilla na. To me hujjar kowa? Wato duk wanda ya magana, komi matsayi ne, komi girma ne, ahli sunna wal jama'a inna ma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il wa ila ad-dalil wa laysa ila at-taqlid. In kana ahli sunna, kallon dalili kake, ba wanda ya faɗi magana ba. Yanzu Imamu Malik bin Anas da Muhammad bin Idris Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka ce da kurkura baki da shaƙa ruwa sunna ne a cikin arwalla, ba farilla ba. Me yasa? Suka ce duk abin da affarillai to suna Allah ya jero cikin aya, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Suka ce yanzu in ka kawo wani abu yana cikin farillai, yanzu ana son ka kawo nassi sarihi sahihi da ya nuna yana cikin farillan. Kawo muna hadisin da ya nuna haka. Suka ce shi shaƙa ruwa da yacewa an same shi ne aikace daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? An same shi aikace daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli hadisin Usman wanda Humran yake cewa anna Usman da abi wadu'in, Usman ya sa an kawo mai ruwan arwalla, faga salaka faihi salasan, ya wanke tahuna ne sau uku. Cikin hadisin Usman sai ya ɗibi ruwa ya kurkura ya shaka. Shahid a cikin hadisin, bayan ya ƙare ya ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawad, haka ne ga manzon Allah yana arwalla. Sun ka ce da kurkura baki da shaka ruwa sunna ne. Ibnu Abi Layla ya ce a'a, farilla ne. Me ya hujja tai? Yace ai shi da hancin da baki cikin huska suke, don haka ba sai annabi ya komo ya ƙara ma wani bayanin cewa abu kaza ga hukunci ne ba, da an ce ma huska to baki da hanci suna ciki, irin hujjar da malam ya kawo. Kuna fahimta? Abu Ubaida da yake cewa a'a, kurkura baki sunna ne, shaƙa ruwa farilla ne, me hujja? Yace ai kurkura baki an samo shi ne a aikin manzon Allah, shaƙa ruwa an samo shi a umarnin manzon Allah. Akwai ƙa'ida da malamai sun yadda ba a ɗaukar wajibi a aiki. Ma'ana in annabi yayi aiki, aikin na ana ɗauka ce a matsayin mustahabbi, sunna ne ba wajibi ba. Abinda ake ɗaukar wajabci a gare shi shine umarni. Yace to manzon Allah cewa yi wa balik fil istinshaq Illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa ga shaƙarwa sai in ka kasance mai azumi, amma kurkurar baki aikaci sahabbai sun ka hitaito mana annabi yana kurkurar baki. Amma wace magana ce ingantatta? Magana ingantatta da kurkura baki da shaƙa ruwa dukkaninsu an samo su daga umarnin manzon Allah. Kuna fahimta? To wani zai ce ma umarnin manzon Allah ana ɗauka te a matsayin wajibi, mun yadda, sai inda ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. To kawo muna ƙarina. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da Imam Abu Dawud ya ruwaito ya ce idza tawadda'ta fa malmil, idan ka je arwalla ka kurkura baki. A cikin hadisi yake cewa wa idza istajmara, idan kai istijmari fa autir, kai so ya zama mara uku ko biyar ko kuma abin da ake kira dai duk abin da ake kira mara. Kun ga da kurkura baki da shakarwa dukkanin su manzon Allah yayi umarni da su. To koda bai yi umarni da su ba, zaman su cikin huska shine rajihin zance. To me nake son in kai ku? Inda zaka zo yanzu ka yi wankan janaba ka kare baka kurkura baki baka shakarwa ba, wankan ka bai yi ba. Akwai siffatul ijza, akwai siffatul kamal a wurin wankan janaba. Inda zaka isko marmaro ka tuma ka kunduma ka fada ka hito da niyyar wankan janaba, to yanzu an bi ka wani abu guda shine ka ɗibi ruwa ka kurkura ka shaka. In baka ɗibi ruwa ka kurkura ka shaka ba, wankan ka bai yi ba. Ina fatar kun fahimta. Duk abin da ya kamata ku sani, wai me yasa ake cewa inda baka kurkura baki ba ko baka shaka ba a ce farilla na ko a ce sunna na? In an ce farilla ne, to in kai arwalla baka kurkura baki baka shaka ba, arwalla ba te ba, dan yanzu ka bar wata lum'a na wani abu wanda dole na a kawo shi. Kuna fahimta? To kuma ita lum'a in an barta a sunnar annabi ba goge ta akai ba. Misali kai na kai arwalla, bayan ka gama arwalla ka zo za ka shiga masallaci, sai wani ya ce akara maka Allahu ga ijiyar sawunka nan busassa ba ta samu ruwa ba. To yanzu ba ta za ka yi dan zubo min fiye watan nan in goge ba, sabuwar arwalla za ka komawa. Haka annabi yayi umarni. Amma yanzu kai da ka zo kawai an ce ma ga lum'a nan ka sa ka dan goge, to ana son ka kawo dalili wanda ya ce ka goge. Ina fatar an fahimta. Don haka dai yanzu da malam yake cewa wanke huska dukkaninta, ya ce kuma baki da hanci, wato kurkurar baki da shakarwa suna ciki, li'anna al-famma wal anfa min al-wajhi, don baki da hanci suna cikin huska. Malam ce gaslul yadaini ila al-mirfaqaini, wanke hannaye har zuwa wannan gwiwar hannu, ila al-mirfaqaini zuwa marafiq. Me sunan su da Hausa alaminu? Ina alaminu? Gwiwar hannu ba ta da wani suna? A'a, to da ni da kai duk guda. Ilal mirfaqaini zuwa ga gwiwar hannu, ma'ana wanke hannaye har zuwa ga gwiwar hannu. Me ya hukunci ne? Malam yake cewa dole na, ma'ana ku kula mi Allah ya ce ciki, wa aydiyakum ila marafiqi, da hannayenku har zuwa mi, har zuwa marafiq. To yanzu sai malam ce gasalul yadaini ila almirfaqaini liqaulihi ta'ala wa aydiyakum ila almarafiqi, don maganar Allah maɗaukaki da ya ce da hannayenku har zuwa marafiq, har zuwa gwiwar hannu. To dangane da wannan sai an ka samu malamai su ma sun ka tattauna cewa meye hukunci in ka zo arwallashin, zaka sa gwiwar hannu ko ba za ka sa ba? Imamu Darul Hijra Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ya ce ila bi ma'anan ma'a, don haka ma'al marafiq take nuhi. In ka zo arwalla sai ka kawo habba hannan, sai ka shigo da gwiwar hannu. Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a nan zaka tsaya. To wai me ya kawo sabanin su? Wato dalilin sabanin su al-ishtiraku allazi fi harfi ila, tarayyar da a cikin harafin ila. Kuna fahimta? Domin ita ila tana zuwa bi ma'anan ma'a. Kuna fahimta? Wato ila tana zuwa wani lokaci da ma'anan ma'a, kuma ila tana zuwa wani lokaci bi ma'anar gaya. Dukkanin wannan kuma ya tabbata a cikin maganganu na Larabawa. Kuna fahimta? Ma'ana ila tana zuwa da ma'anan ma'a, tana zuwa da ma'anar gaya. To yanzu wace ma'ana Allah ka nuhi? Wa aydiyakum ila al-marafiq, da hannayenku zuwa gwiwar hannu. Imam Malik ya ce za a sa gwiwar hannu. Muhammad bin Idris Shafi ya ce a za a barta a nan. To wace magana ce take da dalilai a sunnar Annabi? Maganar Imam Malik bin Anas ita take da dalili a sunnar Manzon Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikace da ya zo arwalla an ga ya sa gwiwar hannu. Kuna fahimta? Kamar hadisin Abu Huraira shi ma da ya zo yassa kuma ya ce haka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla. To kaga aikace an ga yadda manzon Allah yake. Ma'ana in an ka samu lafazi wanda yake mushtarak, yana ɗaukar ma'ana kaza, yana ɗaukar ma'ana kaza, to sai mu kona ga ɗaliban da sun kai karatu gaban manzon Allah, sai mu ga yaya sun kai, ba mazhaba ka ba, dan ba aiko mazhaba ka ba, manzon Allah an ka aiko. To ɗaliban da ya karantar su za su faɗa muna ya za a yi. Mala ce masur ra'asi kullihi ma'al uznain, sai kuma shafar kai dukkani ne ma'al uznaini tare da mi, tare da kunnuwa. Ina dalilin shafar kai dukkani ne tare da kunnuwa? Ma'ana yadda mun ka ce da baki da hanci suna cikin huska, haka da kunne da kai abu guda ne.
Kuna fahimta? Ba wai shafar kai akai a gama ba a koma a ɗibi ruwa a kwalkwala kunnuwa. Wa tajdidul ma'u lahuma. Kuna fahimta? Wa tajdidul ma'i lahuma, sabunta ruwa wannan bid'a ne ba Musa. Kuna fahimta? Don haka da kai da kunnuwa suna cikin kai. Don haka dai mala ya ce masur ra'asi kullihi, wato shafar kai dukkani ne, ma'ana a shafi kai gaba ɗai. Mala yake cewa li qaulihi ta'ala, don maganar Allah maɗaukaki, mi Allah maɗaukaki ya ce? Allah maɗaukaki ya ce wamsahu bi ru'usikum. Wamsahu bi ru'usikum, ku yi shafa ga kawunanku. Ku yi shafa ga kawunanku. Wannan matsala ita ma malamai sun tattauna. Amfanin ka san malamai sun yi magana akan matsalar, kada ka je ka ga wani yayi wani abu ku yi ta rigima, babu ruwanka da shi, kai kalli mi manzon Allah yayi. Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ya ce ba abin da ke isar ma mutum sai ya ga mai shafa gaba ɗai, sai ya ga mai shafa kai duk duka. Kuna fahimta? Amma an samu wasu malamai kamar Muhammad bin Idris Shafi'i, kamar Imam Abu Hanifa, suka ce in an shafi sashen kai yayi. Kuna fahimta? In an shafi sashen kai yayi. Dukkaninsu kuma sabaninsu yana komawa ga wannan ba'udin da Allah ce wamsahu bi ru'usikum. Me ma'anarta? Imam Malik ya ce wannan ba'un za'ida ce. Kuna fahimta? Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa sun ka ce wannan ba'un muba'ala ce, tana nuna tab'iliya, wani abu daga cikin sashen kawunan. Sun kafa hujja da wasu dalilai kamar hadisin Mugira bin Shu'ba, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wato annabi sallallahu alaihi wa sallam masaha bi nasiyatihi wa ala al-imama, yayi shafa ga zankon goshi ne, wa ala al-imama sai ya bi saman rawani. Misali manzon Allah ya zo arwalla, rawani na saman kai ne, sai manzon Allah da zai shafar kai sai ya shahi dan zankon goshi, dan gashin da aka gaban goshi, sai bi da shafa bisa rawani. Sun ka ce wani sashen gashi manzon Allah ya shafa, ba duk duka ba. To kaga wannan babe ne mai zaman kai ne daban, baya da alaka da shafar kai. Kamar yanzu mu zo muna rikici da kai akan wanke kawahu akai, kai ka ce shafa aka, in ce mi dalilin ka, ka ce wata rana manzon Allah masaha yayi shafa akan huddi ne. Ta ce to kaga matsalar da ake magana baka ma san muhallin nisa, abin da ake jayayya baka sani ba. Kuna fahimta? Don haka dai su Imamu Abu Hanifa da su Imamu Shafi'i sun ka ce in an shahi sashen kai yayi, to duk abin da ba nasiya akwai daga manzon Allah ba sai kaga an yi ta wahala wurin iyakanci menene adadin abin da za a shafa. Imamu Abu Hanifa ya ce in an shahi 1/3 na kai yayi, ma'ana ka kasa kanka kashi uku, ɗaya ka bashi zu ka wuce yayi. Shi Imamu Shafi'i bai haddada iyaka ba. To amma in kun ka kalli hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Zaid, yayi magana game da yadda manzon Allah ya shafa ga kai ne, ya ce manzon Allah ya shafa daga magabacin kai ne ya je ya koma dawowa inda ya fara. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma kar ku manta ita ma kaifiyar yadda za a yi shafar. Yanzu wannan matsala tana magana ne akan shin in an shahi sashen kai yayi koko sai dudduka. Muka ce magana mafi inganci dudduka ake shafa, don aikace haka manzon Allah yi. Wancan hadisin na Mugira bin Shu'ba ba yana magana akan shafar kai ba, yana magana ne akan in ka sa rawani, kamar ana magana soja ya sa boot na takalma. Don haka yayi arwalla, yayi sallar asuba, ya sa socks da boot ne, to ya samu salloli ne na ini guda. Kuna fahimta? Salloli ne guda biyar, ba sai ya cire boot ne ba. Don haka wannan hukuncin shafa akan rawani daban. Amma yanzu yaya kaifiyar yadda za a yi shafa? Kuna fahimta? Yaya kaifiyar yadda za a yi shafa? Jumhur na malamai sun kace za a fara daga magabacin kai a kai baya a dawo, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi bin Zaid. Amma haka kumanta akwai waɗanda sun kace ana faruwa da baya, da bayan kai. Wannan rubuce ke cikin littafai, ba abin dariya ba ne. Sun kace za a iya farowa da baya, kuma wannan siga ta zo cikin hadisin Rubai ibn Muawis. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, duk da akwai gwarazan malamai da sun kai magana akan hadisin, amma dai a yi ma ishara kasancewa matsala kaza kada wani ya rudar da kai da ita. A ga abin da shine ya tabbata daga manzon Allah, farawa daga magabacin kai a yi baya a koma dawowa. Kuna fahimta? Kuma ba a sabunta ruwa da waɗannan za'ami za a kwalkwala kunnuwa. Ina fatar kun fahimta. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam al-uznani min ar-ra'si, da maganar manzon Allah cewa kunnuwa suna cikin kai. Fala yujzi masu ba'd ar-ra'si duna ba'dihi, ma da ce baya isa shafar sashen kai banda sashi, ma'ana bai isa waccan fatawa ta su Imamu Shafi'i ta su Imamu Abu Hanifa da suke cewa ko sashi an ka shafa, shine ma da ce ba ita ce rajihin zance ba, ba a shafar sashe a bar sashi. Sai ma da ce gaslul rijlaini, wanke kafafuna ilal ka'abaini zuwa ijiyar sau. Shi ma yana cikin me? Yana cikin farilla daga cikin farillan arwalla. Me hujjar kamalan? Mala ya ce li qaulihi ta'ala wa arjulakum ila alka'abaini, da kafafunan ku zuwa ijiyar sau, haka Allah ya faɗa. To kun ga Ka'idar da ta wuce baya, irin wannan ka'ida za ka yi amfani da ita. Saboda mi? Saboda wani zai kawo ma shubha, ya ce ma shafa ta tabbata. Kuna fahimta? Kamar yadda wanki ya tabbata. Misali, sai ka haɗu da ɗan shi'a, sai ya ce shafa ƙawahu akai, sai ka ce a'a, wankewa akai. Sai ya ce kawo dalilinka, sai ka ce Allah ya ce wa arjulakum ila alka'abaini. Kuna fahimta? Kaga ka karanta wa arjulakum bin nasbi, in ka karanta da nasba a kafa alal magasuli. Kuna fahimta? To kuma akwai malamai suka ce qira'atani na mashhuratani, qira'o'i na guda biyu. Akwai ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Qira'a ce tabbatatta. To kuma akwai ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kuna fahimta? Don haka in ka karanta wa arjulikum, in ka karanta wa arjulakum adafa alal magasuli. To kuma qira'o'i na guda biyu duk sun tabbata. To kaga zai ce ma tunda qira'a ta tabbata, me laifi na in na yi aiki da ita? Sai mu ce a'a, ko qira'a ta tabbata, gidan manzon Allah muka koma mu ga me yayi, duk abin da ya shi daidai, abin da bai ba shi a kuskure. To kuma in ka koma gidan manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo wanke kafa yake yi, ba shafa ba. Kuna fahimta? Wankewa yake yi ba shafa ba. Wato wannan wata matsala ce da ya kamata, wato musamman abin da yake ibada ce, dole ka yi hankuri ka tsaya ka karanta shi, karatun da kamar rana lokacin azhar, karatun da babu wanda ya isa ya kwankwasa ka ya kawo ma wata shubha, ka gane shi gane wadda ba sai ka koma ka ce a karamaka Allah jiya wani ya kawo mana shubha kaza ba. Sallah, arwalla, duk wasu sunnoni na manzo ya zan kana da yaqini, kamar yadda wani bai iya ce ma ba rana bace waccan, ko malamin ka bai iya ce ma wannan ba rana bace, sai dai ka ce to kila wani hali ya shige mallan. To haka aka son duk wanda ya zo ya ce ma ba wankewa aka yi ba shafa aka yi, sai ka ce wani ina ganin ya tabu, ko dai bai yi karatu ba, ko wani hali ya shige shi, a bincike shi, kan ma ka tsaya wai ya kawo ma wata shubha ko wani abu. Saboda mi? Saboda shi manzon Allah yadda yayi aikin haka ake ne, kuma duk wanda ya ba wa da manzon Allah ya ba yayi wahalar banza. Kakka ma tsaya kawo mai to ai akwai hadisi wailul lil aqabi minan nar, sai ce ma to ai malamai sun yi maganganu akan hadisi. A'a, kawai ya manzon Allah yayi. Dukkanin arwallan manzon Allah da sahabbai sun karwaito, in ya taho wanke kawahu yake. Wurin shafa ga inda yayi rangwame game da shafa, ga kwanakin matafi, ga kwanakin mazauni gida. Matafi an yahe mai kwanaki 3 da yanunukan su, mazauni gida yini guda da dare guda, salloli guda 5 kenan. In ba shi ba, duk inda manzon Allah zo wankewa yake yi, ba shafa yake yi ba. Malaci at-tartib, jerantawa, li'anna Allah ta'ala zakarahu murattaban, jerantawa saboda Allah ya ambace shi murattaban, jerance. So kun ga abin da ni muku magana ɗazu, yanzu meye hukuncin jerantawa a cikin arwalla? Kun ga shi nan malam sai kawo shi cikin farillan arwalla, duk da cewa Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi da Imam Abu Hanifa suna cewa at-tartibu, wato jerantawa, sunna ne daga cikin sunnonin arwalla, amma nan ga malam ya ce a'a, farilla ne daga cikin farillan arwalla. In jiwa in ji malam haka ya kawo. To amma Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal wannan shine ra'ayin su, ra'ayin da malam ya ɗauka shine ra'ayin wa Muhammad bin Idris Shafi'i da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To malam da zai kawo hujja ya ce li anna Allah ta'ala zakarahu murattaban, saboda ai shi Allah ya ambaci arwalla jerance, wa tawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam murattaban. Allah ya ambaci arwalla jerance, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kuma sai yayi arwallan jerance ala hasabi ma zakara Allah subhanahu, gwargwadon wanda Allah ya ambata, yadda Allah ya jero haka manzon Allah yayi. Alwajahu falyadaini, huska sannan hannuwa, farra'su farrijlaini, kai sannan kawahu, kama wara da zalika fi sifati wudu'ihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan ya tuzgo a cikin siffar arwalla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi hadisi Abdullah bin Zaid, a cikin hadisin Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih wa ghairihi, da wani ne kenan. Tunda Allah ya kawo shi jerance, manzon Allah yayi jerance, wannan shine hujjar mallan na cewa farilla ne daga cikin farillan arwalla. Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi shi yana cewa abubuwan da suke farillai waɗanda aya ta kawo farilla ne, abubuwan da manzon Allah ya so aikace to waɗannan sunna ne. Ma'ana wannan dai ka'ida ce wadda malamai suke amfani da ita, ba a ɗaukar wajabci ga aikin manzon Allah, ana ɗaukar wajabci ga umarnin manzon Allah. Ma'ana inda annabi zai yi aiki, ƙarƙashin aikin manzon Allah ba a ɗaukar wajabci, amma in annabi ya yi umarni, ƙarƙashin umarni ne ake ɗaukar wajabci. Don haka umarni ko dai ya zama na wajabci ko ya zama na musahabanci, to asali ya zama na wajabci, sai inda wata ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa musahabbanci. Ina fatar kun fahimta. Malace almuwala, Abinda mun kai magana ɗazu, yin abu lokaci guda, bi an yakuna ghasalul ulul aqib alladhi qablahu, ya kasance ghasalul ulul aqib alladhi qablahu, wanke gaba ya zama ƙarshen wadda aka gabani ne. Ana gama wankin huska to sai a zo wankin hannaye, ana gama wankin hannaye sai a zo shafar kai. Ma'ana ana gama wannan sai a ɗora da wannan. Shine malam yake magana mubasharatan, kai tsaye, biduni takhirin, ba tare da jinkiri ba. Faqad kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatawadda, shine yatawadda mutawaliyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, annabi yana arwalla mutawaliyan, jerance. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana arwalla, amma arwallan manzon Allah jerance. Wali hadisi Khalid bin Ma'dan, saboda hadisin Khalid ibn Ma'dan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah. Kun ga gogewar malam a wurin fiqhu. Yanzu ya ce annabi yana yi jerance. Tunda annabi yana yi jerance, yin annabi jerance bai nuna abin ya zama wajibi. Tunda mun faɗi cewa ba a ɗaukar wajabci game da aikin manzon Allah sai ga umarnin manzon Allah. To ina umarnin manzon Allah na cewa dole a yi aikin jerance? Shine mala ya ce kanan, shine yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, manzon Allah ya ga wani mutum yusalli, yana sallah, wa fi zahari qadamihi lum'atun, ga tahin kafa te, saman kafa te akwai wata lum'a. Min faru kadarar dirham, gwargwadon dirhami, lam yusib hal ma'u, ruwa bai samu wannan wurin ba. Fa amarahu an yu'ida alwudu'a, sai annabi ya ce ko ma ka sake arwalla. Yanzu kenan yana nuna mi inda cewa ba a babu almuwala ba farilla ba ne, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gwada mai sai ya ce ga lum'a nan amma shahita, amma fa amar, sai annabi ya umarce shi ya sake arwalla. To ku kula da istidlalin da malayi ya ce fa law lam takun muwalatu shartan, inda muwala ba sharadi ta ba, la amarahu bi gasali ma fatahu, da ya umurce shi da wanke abin da ya kubce mai, da ya ga wuri nan ka bari baka wanke ba, zo ka wanke. Walam ya'murhu bi i'adati alwudu'i kullihi, da bai umurce shi da mai da arwalla dukkanin sa ba. Amma annabi da ya ga lum'a sai ce koma saki arwalla. Wal lum'atu mawdi'il ladhi lam yusibhu al-ma'u, in kana son ka san abin da al-lum'a shine bagirin da ruwa bai sama ba, fil wudu'i, a cikin arwalla, aw al-ghusl, ko wanka. Duk dai wannan malam ya kawo muna don yayi muna ishara game da wasu abubuwa na arwalla. Abin da ya kamata, tunda mun yi jinkiri ba mu fara karatu da wuri ba, sai mu tsaya nan. Sati mai zuwa in Allah ya kai mana rayuwa sai mu ɗauka, sai mu ci gaba da ɗaukar kowane ɗaya ɗai, mu ga farillan arwalla da malamai sun ka kawo a cikin littafai malaman mazhaba na fiqhul Malikiyya, ina dalilan da wannan abin ya zama farilla, abu kaza da an ka ce sunna na, ina dalilai daga sunna ingantata ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin tunda mun ɗauki dogon lokaci ba mu yi karatu ba, sai mu yi biyan bashi da karatuttukan da za mu yi insha Allah. Ƙarshe kuma kakku manta da jarabawar da mun ka samu na babban malamin sunna, Doktan Tauhidi. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadar Malam Idris. Muna roƙon Allah ya kai shi aljanna Firdaus. Muna roƙon Allah wannan da'awa da Malam Idris ya rayu yana ƙoƙarin tabbatar da ita. Ya Allah, muna roƙon ka sa sakamako ne shine aljanna. Wannan yake nuna muku cewa sunnar Manzon Allah ta yi ƙarfin da wallahi sai dai kallo. Yadda kun ga Malam Idris, maƙiya na cikin gida da na waje sun tsangwame shi, ba halaihin komi Malam Idris ya ba cewa dole sai an bi tauhidi. Duk annabawan da an kai jayayya da su akan tauhidi na, ba wanda zai zo ya ce ayi sallar azhar raka'a huɗu ayi rikici da shi, ayi sallar la'asar raka'a huɗu ayi rikici da shi, a fitar da zakka ga dukiya. A inda rikici yake kace ba a bautar kowa sai Allah. Don haka jahilai da Malam Idris ya fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Najeriya ta yi kamar ta keci. Wallahi Malam Idris ko alamar gyangyaɗi bai yi ba. Shi da ma mutane sun ka zamba su ma fahimta ba, sun kai mai gobo ne ya fahimta, gauni ma ya ƙara. Shi yasa nika ce muku akwai malamai guda biyu, wannan tahaddusan bi ni'matillah. Wallahi duk yadda abubuwa sun kai tsauri, sun kai tsanani, in na waiwaya ni kalle su sai in ƙara samun ƙarfin gwiwa. Su ne wa? Su ne Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah da Malam Idris. Waɗannan ko kaki ko kaso, wallahi sun zama dole dole baka da yadda zaka yi da su. Kuma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ka mutu da bakin ciki, don baka taba ganin sun razana ba, kuma barazanan mai barazana. Don shi kaka ganin da yan bid'a da wasu munafukai masu da'awar sunna ba waɗanda suka hari irin waɗannan malaman. Kuma cikin ikon Allah kullun tasirin su karuwa yake ga zukatan mutane. Saboda mi? Saboda sun zama mata uba, ɗana zagi uba na lallashin ta. Duk wanda kai baka dai da irin su, baka ganin su gidan kowa. Ka taɓa ganin su garkar wani? Labari na gani ima Allah, sai dai a ga mallamin ka wurin raraka. Dan wallahi dole mallamai su kama kansu. Yan siyasa sun mai da malamai wa da kasan bambadawa. Mafi yawan yan siyasa mu wallahi ba su raba malaman addini da su Rarara ba. Don haka su abin da sun ka ɗauka ɗai malaman addini kayan aikin suna.
Yanzu dai kuna jin abin da ka faruwa Najeriya, cikin wasu daga cikin shugabannin Najeriya akwai wanda wata ƙasa ka zargi da harkar miyagun ƙwayoyi. To ku jira, wallahi za ku ji da malamai za a unhwani su ce ana so a ci mutuncin addinin musulunci. America na faɗa da musulunci. Wa an musulunci aljihu ne. Muna roƙon Allah don shi kun ga manzon Allah ya ɗebe mu mallamin fara albarka. Yace ta isa Abdul Dinar, ta isa Abdul Khamisa, ta isa Abdul Khamila. Kai bawan dinari ya taɓe, bawan riga ya taɓe. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san za a kai sadda za a samu 'yan naira tahi Allah. Kaga mutum wallahi bai da bambanci da ɗan ƙwairo, bai da bambanci da ɗan ƙwairo. To muna roƙon Allah ya kare mu na imanin mu. Duk abin da zai sa mutuncin mu ya zube ko ina ne, ya Allah ka kare mu. Kuma wallahi abin nan da Bahaushe ka cewa wato kwaɗai mabuɗin mi, mabuɗin wahala. Duk malamin da ka son ya kama mutunci ne to ya haɗa kwaɗai ne. Dole ka je ka nemi sana'a. Amma wallahi baka sana'a, baka aikin gwamnati, baka noma, kuma sun haka ka sa riga mai kyau, sun ka kai ka shiga mota mai kyau, wallahi dole a samu matsala. Dole a samu matsala. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya misalta mallamin fada dan kwadai mai sun ya samu kuɗi, mai sun ya samu girma. Manzala ce ma zi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi asadallaha min hirsil mali ala mali wa sharafan lidinihi. Kerkeci guda biyu, ba kura ba, kerkeci masu jin yunwa a tura su cikin garge na bisashe. To bannar da suka yi bata kai bannar da son girma da son kuɗi ke yi ga mutum ba. Mutum na yana son girma kuma yana son kuɗi, ko bai iya sana'a, bai iya aikin gwamnati, bai iya hankuri kuma da talauci. To bannar da yake da addini ta hi bannar da karkece. Kun san abin da karkece ka yi? In akwai nagge 100 cikin garge, in ya shiga duk sai ya kashe su, kuma ko guda bai iya canyi ba. Wato manzo Allah ya fi kowa iya misali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a samu wasu shugabanni bayana. Yaya suke manzo Allah? Manzo Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Don Allah mun same su ko ba mu same su ba? Yanzu an samu wani daga cikin jagorori Najeriya ya hito ya ce wai matsalar tsaro Najeriya an magance ta kashi 90 cikin 100. Wallahi ko ɗaya ne sun san makaryaci na. Kashi 90 kenan, kashi 10 a babu. Da Allah ya tashi jarabta ta yi, sai convoy ɗin ne sun ka zo masallaci, kuna ganin jaridu sun ka ce to an sace mota ce guda. Sai hito ya ƙara. Kuma wallahi irin wannan zaka ganin malamin addini ya aza muna jinjina yana wa addini hidima. Wa addini shi. Na faɗa muku nan jihar Sokoto, gwamnatin Tambuwal ba shi an ka amshi gwamnati gare ba. Ƙarshen gwamnati ne an yi feeding ciyarwa, an fitar da kuɗin feeding jihar Sokoto. An fitar da kuɗin feeding ko ba a fitowa ba? Kuɗin da aka ba basuwa a yi ciyarwa wadda aka yi ga Ramadana, kusa abin da ya faru, waɗannan kuɗin mallamai sun karabe su. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa, baki da baki mun kai ta da gwamna. Don haka munafikin Allah in zaka ƙaryata wa ƙaryata gwamna. Shi ya kwaɗi, kuma wallahi ba ni ɗaya annan ba, tare da mutane annan sadda ya kwaɗi, yace an hidda kuɗin feeding, mallamai sun ka rabe kuɗin feeding, an ka ba wasu miliyan 9, wasu miliyan 6, sun ka zo sun ka faɗi gaba ne. Don Allah shi rufa musulunci asiri. Don Allah abin mamaki na in mallamai sun kasa wa gwamna ishara cewa abu kaza ba daidai na ba Sakkwato. Don shi sun sha kayan su, na race da Allah kana taba Amadu yana hidda telar da an ka sama kuɗi. Kuna fahimta? Tun da yau mun ka dawo karatu sai mu dan takaita, amma dai akwai bayani. Subhanakallahumma wa bihamdika.